Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ɗauke da littafi mai suna Rayuwar Zainab, mallakar Maman Madina. Zaune suke a wani babban falo da kana kallon sa ka san mamallakin sa yana da rufin asiri, domin babu wani abu na buƙatar rayuwa wanda babu a cikin tangamemin falon gwargwadon iko. Wani irin ƙamshi mai sanya nutsuwa su biyun suke shaƙa da suke zaune akan manya kuma lausassan kujerun alfarma da ke baje a falon. Na'urar sanyi ta AC na ci gaba da sakar musu sanyi da walwala a jikinsu, wanda dukansu idan ka kalle su ka san ba yara ba ne, domin kowanne daga cikinsu akalla zai iya haura shekaru 50 zuwa 60. Alhaji Sani ne ya karasa shanye lemon da ke hannunsa, ya ajiye kofin akan ɗan ƙaramin tebur ɗin kwalba da ke gabansa, wanda ya dubi Alhaji Labaran ya ce, a gaskiya Alhaji Labaran, idan har shawara zan baka ka ɗauka, magana ta domin Allah, wannan hanyar da kake yunƙurin bi ta cikinta ba mai ɓullewa ba ce, saboda yarinyar nan kai kare ne ta tun ba ta wuce 'yar shekara 4 ba a duniya, sannan bata taɓa kallon ka a matsayin da ba na mahaifi ba a idanta. Hasali ma ita fa bata ma san cewa kai ɗin ba mahaifinta ba ne, wanda da yawa ma ko a cikin mutanen garin nan, hatta ita kanta mai ɗakin Kasadiya har ta kwanta dama bata san cewa Zainab ba 'yar ɗan uwanka bace Sharif da Allah ya marasuwa. Tunda ka sanar da ita cewa 'yar ɗan uwanka ce ka ɗauko zaka riƙe a hannunka da ya rasu a ƙauye, haka kuwa ta riƙe ma ita da amana tare da 'ya'yan nata wanda kuka haifa su biyu, wato Sumayya da Suhaima. Dukkansu suna kallon ka a matsayin mahaifi kamar yadda ita ma Zainab take kallon ka, kuma duk a idanun duniya haka kowa ke kallon ku a matsayin iyayenta. Ka sani Alhaji Labaran, wannan abu ne da duniya duka za ta kalle ka a wani irin yanayi na rashin fahimta. Ai ko ba komai kaya amai, sannan kuma ka lashe abinka. Ka raini yarinya tun tana yar shekara 4 a hannunka, har gashi yanzu ta haura shekara 20, sannan har ka bari zuciyarka ta ƙawata ma Zainab a matsayin mata ko wani abu daban. Yanzu idan har ka fitar da maitarka a fili, da wani ido kake so mutane da ita kanta Zainab ɗin su kalle ka? Dan Allah sam ka daina zancen auren yarinyar nan ko neman ta da wani nufi a zuciyarka. Alhaji Sani ya kai ƙarshen zancen yana kallon Alhaji Labaran don jin ta bakinsa. Numfasawa Alhaji Labaran ɗin yayi yana sauke ajiyar zuciya, sannan ya dubi Alhaji Sani ya ce, tabbas duk abin da ka faɗa gaskiya ne Alhaji Sani, sannan kuma na amince da shawararka. Insha Allahu Rabbi na haƙura, sannan zan aurar da Zainab a wurin mijin da take so. Yauwa ko kaifa Alhaji, ai hakan yafi. Alhaji Sani ya ƙarasa zancen, suka ci gaba da taɓa hirarsu ta manya aminai na tsawon wani ɗan lokaci, sannan suka rabu. Amma ba dan Alhaji Labaran ya janye ƙudurinsa da aniyarsa akan ita Zainab ɗin ba, wanda tun a lokacin da yarinyar ta zama budurwa ta fara amsa sunanta na ƴa mace, haka kurum Alhaji Labaran ya tsinci kansa a cikin masifaffen sha'awarta, ya kuma rasa dalilin da yasa yake jin hakan a game da ita, duk da cewa shi ne ya raine ta tun tana 'yar shekara 4 a duniya. Amma a ce yanzu rana tsaka yana wani irin tunani a ransa, har yana jin ƙaunarta da sha'awarta a ransa, wanda wannan dalilin ne yasa bayan rasuwar matarsa ya dage ya auro yarinya wadda bata fi tsarar 'ya'yan nasa ba, kuma ita ma fara kyakkyawa kamar Zainab ɗin. Wai a cewarsa ko zai ji ya daina kwaɗayin yarinyar, amma duk a banza man kare. Yanzu gashi kuma ya tunkari babban amininsa da zancen a karo na ba adadi, amma har zuwa yanzu shawara ɗaya yake bashi, da gwanda ya ba da aurenta a wurin wani ba shi ba, saboda Zainab bata taɓa kallonsa a matsayin da ba na mahaifinta ba. Haka mutane da yawa ma ba su san 'yar ɗan uwansa ba ce kamar yadda yake cewa, wasu duk a tunaninsu ma 'yarsa ce. Sannan idan ya bijiro mata da wannan zancen zai iya zama silar tono wasu asirai da aka jima da turbuɗe su, na sanar da ita ɗin cewa ba shi ne mahaifinta ba, sannan kuma ba shi da wata masaniya a kanta, wanda idan har magana ta fara nisa zai iya ba da abin a matsayin labari. Sannan kuma ta yaya ma zai zauna da ita ɗin a matsayin matarsa, da wani ido za su kalli juna har ma su rayu a matsayin ma'aurata? Sannan gashi duk wani rufin asirin da yake a cikinsa, wannan yarinya ita ce silarsa. Duk yadda Alhaji Labaran zai yi ya kawar da wannan zancen yarinyar a ransa ya faskara. Bala'in san da yake mata yayi nisa, sannan ga masifar sha'awarta da yake, wanda duk da kasancewarsa dattijo mai shekaru bai hana shi ciwon mara ba so tari idan yana tunanin Zainab ɗin a ransa. Sannan duk yadda zai kusanci matarsa baya samun gamsuwa idan har ba ya saka a ransa cewa Zainab ɗin ce ba a gabansa. Sam ya rasa wannan al'amari da ya same shi. Wannan dalilin ne ma yasa ya fara nisanta Kansa da ganin Zainab ɗin don guje ma wannan jarrabawar sabuwa fil da ta same shi. Sannan ya ɗaukar ma zuciyarsa alƙawarin cimma burinsa ko ta halin ƙaƙa, wanda shi kansa ya san idan har ya cutar da yarinyar tabbas Allah ba zai bar shi ba, domin ita ɗin amana ce a wurinsa. Sannan kuma da bazarta yake taka rawa, wanda ko ita kanta ba ta san da hakan ba. A haka dai ya ci gaba da zama a cikin wannan halin wanda yake neman mafitarsa ko ta halin ƙaƙa ne, domin ya ƙudiri aniyarsa tabbas sai ya keɓance da Zainab ɗin ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa, domin cika burinsa da ya jima yana nema a ransa tsawon lokaci a game da ita ɗin, ko da ta hanyar aure ba ne kuwa. Dama a yanzu Alhaji Labaran yana zaune ne da matarsa da ya auro sa'ar su Zainab ɗin mai suna Farida, wanda yanzu kimanin shekaru 3 kenan da yin auren nasu, amma Allah bai ba su haihuwa ba. Wanda tun a lokacin yin auren mutane da yawa sun yi ta tsegumin cewa saboda kuɗi Malam Umaru ya ba Alhaji Labaran auren 'yarsa da ƙuruciyarta a wurin wannan dattijan, wanda kuwa gashi nan duk da Farida ɗin ba haihuwa ta yi ba a gidan, amma sai dandala arziki suke ita da mahaifanta da 'yan uwanta, domin Alhaji Labaran mutum ne mai kyauta ba mai hannun jarirai ba a dunkule. A haka kuwa suke zaman su a cikin farin ciki, wanda har an yi ma 'yar Alhaji Labaran aure a wurin mijinta mai suna Aliyu, wato Suhaima, domin ita ce babba, Sumayya ke binta, wanda a yanzu ya rage daga Zainab sai Sumayya a gidan tare da matarsa Farida da suke kira da Momi Amarya. A haka kuwa suna zaman su a cikin farin ciki da Farida tamkar ƙawarsu ce ba matar mahaifinsu ba. Kowa ya ɗebo zancensa sai ka ji ya ce Momi Amarya dai. A haka za a zauna a yi ta wasa da dariya ana hira, wanda ita kuma kanta Sumayya a yanzu tana da nata saurayin da ake shirin yi musu baiko ita da shi mai suna Bashir. Amma ita Zainab babu wani tsayayye, domin duk wanda ya zo da zancen neman aurenta a wurin Alhaji Labaran to korarsa yake, ya ce an yi mata miji ba tare da ita ɗin ta sani ba. Duk wani saurayi da ke son Zainab ɗin idan har ya biyo ta ɓangaren ta cewa take yi ya tafi wurin dadinta. Sai dai abin mamaki duk wanda ya tafi a wurinsa baya sake waiwayarta, duk da bata san me dalili ba. Sai ran nan da ta tura wani saurayin nata a wurin daɗi, kwana biyu ta ji shiru, shine yake ce mata korarsa yayi saboda ya gano ɗan iska ne, sannan kada sake ta sake turo masa kowane irin saurayi, ta bari shine zai yi mata miji da kansa. Sosai abin ya ba Zainab ɗin mamaki, wanda ita dai a iya saninta saurayinta Abdul Jalal mutumin kirki ne, sannan sun shaƙu, tana son shi, ba shi da wata illa a zahiri, sannan kuma duk an san iyayensa a unguwar suna da kirki da rufin asirinsu. Sannan shi kanshi Abdul Jalal ɗin ma'aikaci ne a kotu, lauya ne na gwamnati, amma fiyar daɗi ya raba ta da shi, wai a cewarsa ba shi da kirki, wanda sosai abin ya bata mamaki, wanda kuma duk wannan abin da yake yi baya yi Sumayya irinsa. Amma a haka Zainab ɗin ta haƙura da Abdul Jalal duk kuwa da suna son juna, saboda mahaifinta ya nuna baya so, sannan kuma ya raba ta da shi har da gargaɗin kar ta sake kawo masa wani a matsayin saurayinta a yanzu, shi da kansa zai bata miji wanda ya dace. Da misalin ƙarfe 10 na dare ne Zainab da Sumayya suna zaune a ɗakin su suna taɓa hira. Sumayya ta dubi Zainab ta ce, wai ni kam na lura fa kamar har zuwa yanzu Abdul Jalal na masifar sanki, wai dan Allah me laifin wannan bawan Allah ne da daɗi ya tsane shi? Ni fa ban ga aibinsa ba, sannan ba shi da wani illa fa, komai an sani a game da shi, sannan ke kanki kina son shi, amma wallahi ɗazu da zan fita muka haɗu a hanya da shi muka gaisa, wallahi ya matuƙar bani tausayi. Bayan ya sha wahala ya samu soyayyar ki har kin tura shi a wurin daɗi, kuma sai ga wannan sabuwar matsalar. Sumayya ta karasa zancen tana gyara zamanta tana kallon Zainab ɗin. Sai da Zainab ɗin ta ja wani ajiyar zuciya ta sauke gami da fitar da wata iska mai zafi, sannan ta gyara zama ita ma ta ce, wallahi Sumayya ina son Abdul, sannan ni a iya sani na ba shi da wata matsala a game da shi kan shi ko family na shi, hasali ma komai daɗi ya sani a game da shi, amma kin san masu iya magana sun ce abin da babba ya hango yaro ko ya hau dutsen dala ba zai taba iya hangowa ba. Wataƙila yana da wata matsalar wadda daɗi din ya sani mu ba mu santa ba, don haka na bashi haƙuri akan cewa mu ci gaba da mutunci kawai, Allah ya bashi wadda tafi ne, ni ma Allah ya bani wanda ya fi min shi a rayuwata. Amma a haka duk lokacin da zai ganni a online ko mu haɗu a hanya sai mun yi magana, amma a taƙaice nake amsawa gudun kar magana ta yi nisa a tsakaninmu na kasa jurewa mu bijirewa umarnin daɗi da ya ce na rabu da shi, saboda zuciya ba ta da ƙashi. Sannan Abdul mutum ne mai matuƙar mutunci da barkwanci a rayuwa, halayyarsa duka ta yi mani, ba shi da fushi, mawuyacin abu ne Abdul ya nuna miki ɓacin ransa, sannan duk irin wulaƙancin ma da na yi masa a baya bai taɓa riƙewa a ransa ba, bai ya nuna damuwarsa ba. Don haka ni dai kawai na ɗauka wannan wani abu ne daga Allah, domin san ban yi tunanin cewa daɗi zai ƙi karɓar Abdul a matsayin surukinsa ba. Na ma ɗauka farin ciki zai yi da hakan, amma kin ga shari'a saɓanin hankali. Zainab ɗin ta gama faɗa cike da damuwa a ranta, sannan Sumayya ta ce, ki haƙuri kam Zainab, ki bar shi a matsayin ƙaddarar ku ke da Abdul ɗin. Wallahi ne kaina ina son ki a tare da Abdul. Ko ɗazu sai da muka fara zancen ni da Momi Amarya, shigowar Daddy ɗin ne yasa muka yi shiru gudun kar ya ji zancen da muke tattaunawa a kai. Dan wallahi na fahimci ba ƙaramin zafi Daddy ya ɗauka a game da wannan zancen nashi ba. Shi yasa ni ma na ga gwanda ku haƙura ɗin mu ga abin da Allah zai yi. Wataƙila idan har da rabon yin auren a tsakaninku, Allah ya sa ra'ayin na Daddy ya sauya a kanku, ko kuma Allah ya muku zaɓi mafi alkhairi a rayuwarku. Wanda abin mamaki ni a lokacin da Aliyu ya fara zuwa gaishe da Daddy ya nuna farin cikinsa sosai. Don haka kuwa kin ga a yanzu ɗin ba mu san abin da yake nufi ba. Haka suka ci gaba da zantawa a tsakaninsu, suna jin abin a ransu har suka gaji suka yi bacci. Zaune suke su duka a falo bayan sun gama karya kumallo, suna ɗan taɓa hira su uku, Sumayya da Zainab, sannan Daddy, sannan Momi Amarya. Sumayya ce ta dubi Farida matar mahaifin nasu, sannan ta ce cike da mamaki, "Momi Amarya, ki ce Daddy tafiya zai yi Kaduna. Na ga fa idan zai yi tafiya tara mu yake ya sanar da mu, ko idan mun gama cin abinci kafin mu watse akan dining yake faɗa. Amma yanzu haka kurum ki ce mana Daddy baya gari." Sumayya ta ƙarasa zancen tana kallon Zainab da ke kusa da ita cike da mamaki. Ita ma Farida kallon su take, sannan ta ce, "Wallahi ne kaina Sumayya ga baki ɗaya Alhaji ya sauya da yadda na san shi. Kwana biyun nan na rasa damuwar da take damun shi, sai ki ga yayi zaune shiru kamar yana tunanin wani abu. Baya ko so na matsowa a kusa da shi. Shi yasa ko fuskar tambayar shi ko lafiya ban gani ba. A haka ko da zai wuce fuskarsa a murtuke a ɗaure kamar wani sa. Haka ya ce da ni ya wuce, idan kin fito da safe a sanar da ku. Amma ni abin da nake tunani ne fa." Zainab ta karɓe zancen da cewa, "Momi Amarya, menene? Wallahi ni ga baki ɗaya a kiɗima nake. Wallahi ni yanzu har tsoron Daddy ma fa nake." Zainab ɗin ta ƙarasa faɗa a cikin muryar tausayi, sannan Farida ta ce, "Wallahi ni abin da nake tunani shine duk wani abu da ke damun Alhaji yana da alaƙa da ku, saboda sam a yadda yake rawar ku can da a yanzu ba haka ba. Shi yasa nake tunanin tabbas abin ya shafe ku." Wani war da ido Sumayya ta yi ta kalli Zainab, sannan ta ce, "Damuwar Daddy na da alaƙa da mu ko dai ki ce tana da alaƙa da Zainab? Dan wallahi tun da nake ban taɓa ganin ɓacin rai a shimfiɗa a fuskar Daddy ba irin ran nan da ya shigo yana gargaɗin Zainab akan Abdul. To kuwa tun a lokacin na lura Daddy baya ta lamarinmu sosai, kuma wallahi tun a ranar Zainab ta ce ta daina kula Abdul, amma ban sani ba ko har zuwa yanzu tana tare da shi ne, shi yasa Daddy yake fushi da mu. Haba Sumayya, ke fa da kanki jiya nake gaya na haƙura da Abdul akan Daddy. Ta ya zan zaɓi farin cikin mu da soyayya sama da farin cikin mahaifina? Amma Momi Amarya, Sumayya, tun da har muna tunanin cewa damuwar Daddy na da alaƙa da mu, ni dai kawai idan ya dawo mu same shi mu bashi haƙuri, sannan zan sake jaddada masa wallahi bana tare da Abdul, sannan ya bani duk mijin da yake so idan har shine zaɓinsa kuma farin cikinsa, wallahi zan karɓa kuma ba zai yi kuka da ni ba. A haka dai suka ci gaba da zantawa tsawon lokaci, sannan kuma suna mamakin ta yadda Daddy ya sauya musu lokaci ɗaya akan abin da ba shi ba. A gidan su Larai, zaune Mama Larai take da idanta suka kumbura suka yi mata jajawar, wanda kana kallonta ko ba a faɗa ba ka san ta sha mugun kuka, wanda kuma dama ba yau ta saba yin irinsa ba. Ta yi shi ya fi sau shurin masaƙi, wanda nadama kuma da dana sani ta yi shi ya fi a ƙirga a rayuwarta. Ga ta a zaune babu mai wata cikakkiyar lafiya a jikinta. Tana a cikin wannan halin ne a zaune a cikin tashin hankali da sai da gabanta ya faɗi ta dawo a cikin tunanin ta ba arziki ta jiyo sautin muryar ɗanta Halluru a cikin wata irin hargowa yana ihu ya faɗo mata a cikin gida, wanda a maimakon ya shigo da sallama sai ihu ya shigo yana yi yana sakin uban ashar, sannan ya shigo cikin gidan inda Larai take zaune ma mahaifiyarsa bai bi ta kai ba, ballantana har ta yi tunanin zai iya yi mata sannu ko ya gaishe da ita. Kallonsa kawai take ya wuce ta gabanta ya faɗa cikin ɗakinsa ya zube akan gado, wanda ba abin da yake tashi a jikinsa face warin giya da sigari da shishar da ya gama ɗaɗɗakawa cikinsa a yanzu da ranar da jasar da yake yi, wanda abokan sheƙe ayar suka sauke shi a gida a yanzu. Tun jiya da ya bar cikin gidan sai yanzu ya dawo kusan yamma, an kwana ci da sha da taɓe-taɓen da saduwa da matansu na banza, wanda sai a yanzu aka dawo da shi gida. Iya ɗacin zuciya da baƙin ciki Larai tana a cikinsa, don ko dabba ce ita ba za ta so 'ya'yanta su rayu a cikin wannan mummunan rayuwa ba. Duk a cikin 'ya'yan nata ba wani wanda za a ɗauka a ce gashi wannan wani mutumin arziki ne. 'Ya'ya guda huɗu duk sun lalace, lalacewa mafi muni a rayuwa, wanda Fahad ma shine mai ɗan dama-dama a cikinsu. Halliru shine babban ɗanta, sannan mace mai suna Halira na bin sa, wanda ita ma ta zama tatacciya kuma cikakkiyar shaƙiya ɓangaren lalacewa, wanda ita idan ma ta yi nata balaguro ta bar gida sai ta shafe sati guda ko fiye ma bata dawo ba, wadda har wani take ake yi mata da Baby Hale Threesome. Wannan shine sunan da ƙawaye 'yan uwanta ke kiranta da shi, wanda ma'anar threesome ɗin ita ce Halira tana harkar bariki da maza, sannan tana maɗigo da mata masu irin wannan aikin, sannan tana luwaɗi da maza, su ma suna binta ta baya domin biyan buƙatar rayuwarsu, sannan su zube mata maƙudan kuɗaɗe. Ta yi shura a cikin wannan muguwar sana'ar tata, wanda zaka ji ana kiransu da Halira threesome, sex lesbian da homo, wa iyaz billah. Wanda yake binta shi ma haka ya fanɗare mai suna Fahad, amma da ɗan sauƙinsa, wanda ta wata fuskar kuma ba sauƙi, kasancewarsa shi ɗin yana tare da area boys 'yan sara suka na unguwa. Haka za su dinka cin zarafin mutane a duk lokacin da abin ya motsa. Sannan mace mai suna Farida tana bin sa, wadda Farida ɗin ce 'yar dama-dama, ba ta bin maza, sannan tana ɗan jin tausayin mahaifiyarta so tari, amma wannan baya hana ta idan ta tashi cin mutuncinta ta yi ma Larai ɗin wankin babban bargo kamar wadda ba ita ce mahaifiyarta ba, domin Allah ya yi mata rashin kunya da rashin ganin furfura ko ta uban waye idan ya taɓa ta. Baƙin ciki kam na duniya ko ba a faɗa ba Larai tana a cikinsa, don ko a gidan maƙiyinka aka samu wannan 'ya'yan ka tausaya masa, wanda duk a cikin 'ya'yan ba kamar Halluru da Hallura a wurin aikata tsantsar baɗala, wanda duk abin da ya jawo musu wannan fitinar face mahaifiyarsu. Nadama da dana sani ya fi cikin kogi Larai tana yi kuka kuwa har hawayenta sun fara kafewa, wanda sai ta sha kukan sosai tukunna ɗan hawayen zai sauka akan fuskarta. Sannan duk yadda take fatan dawowa da baya a gabanta domin gyara kuskurenta, ko Allah zai yaye mata masifar wannan yaran nata da take abin, duk take abin ya ci tura. Sannan duka waɗanda ta gasa wa ayar a hannu su a yanzu babu ko ɗaya a duniya, bare har ta yi tunanin cewa ta roƙi gafararsu. Wasu ma bata san su ba bare ta nemi yafiyar tasu. Ta yi sanadiyar raba su da farin ciki da walwala a rayuwa, ta zame musu damuwa da duk wani kunci na duniya, wanda daga ƙarshe ta yi sanadiyar raba ruhin da gangar jikinsu. Face mijinta kaɗai da ‘yarsa Ruma da ta ɓata da bata da masaniya akan mutuwarsu a yanzu, don tun lokacin da suka rabu ya fita ya bar gida, ko wanda ya samu labarin su bata taɓa samu ba, yanzu kimanin tsawon shekaru 25 kenan. Wanda ita yanzu gashi yadda duniyar ta canja mata da mummunan ji da mugun gani da take yi a wurin 'ya'yan nata, ga kuɗi ga komai na rufin asirin duniya, amma wannan bai hana su fanɗarewa ba, sun zama 'ya'yan iska na bugawa a jarida, wanda gashi 'ya'yan da ta haifa a cikin cikinta sun zame mata babban ibtila'i da musiba a rayuwarta. Sannan kowane mutumin arziki ya ƙaurace wa Larai da 'ya'yanta don muguwar ɗabi'ar su mara amfani, wanda ko ita da take uwarsu ba su saurara mata ba, ballantana wani ya sa ran za su raga masa. Ita kanta ba cin mushen da ba sa yi a gabanta. Halliru da kansa gaban Larai zai sha idan yana da buƙata ya biya Halira su faɗa ɗaki ya haike mata, don ita idan har za ka iya biyan ta ko da ubanta ne kai za ta iya kwantawa da ka haike mata iya son ranka ka biya ta maƙudan kuɗi. Domin duk wanda ka ga Halira ta yadda ta buɗe masa rijiyarta har ya zura igiyar gugarsa a ciki, to ba ƙaramin kuɗi zai bata ba, domin hulɗa da ita ɗin sai ka shirya. Baƙin ciki kan ɓata baki, wanda hakan ya janyo wa 'yan uwan Larai duk sun guje ma gidanta da duk wani abu da zai shafe ta da wasu aminai nata saboda tsira da mutunci. Ita ce idan tana da buƙatar zuwa ga dangin nata take tashi ta tafi ita da kanta, duk da ba sa wani ganinta da daraja a haka har ta gaji da dawowa. Ran nan ma da yayarta Lami ta je gidanta wurin Larai a baya yadda ta iya, dan dole naka sai naka, ta je duba Larai bayan shafe kwanaki da ta yi ba ta da lafiya. Ai kuwa tana a zaune tana yi ma Larai ɗin sannu, sai ga Fahad ya shigo. Bai ko kalli mahaifiyar tashi ba, ballantana yayar mahaifiyar tashi Lami da take baƙuwa. Ta sa ran Fahad ɗin ma ko zai gaishe ta. Tun da ya shigo ba sallama, fuskarsa ba annuri, rai ɓaci, ga mugun aski a kan shi har da wasu 'yan tsoraye. Kallo ɗaya Lami ta masa ya dalla mata wata muguwar harara. Nan take jikinta ya ɗauki mazari, wanda har ga Allah tsoron Fahad ya mamaye duk ilahirin ruhi da gangar jikinta, don ta san musamman ma kashe mutum ba a bakin komai yake a wurinsa ba idan sun fita sara suka ɗinsu. Sannan ko uwar tasu ba su ɗaga ma ƙafa ba, balle ita da take yayarta. Gumde Lami ta yi ba in bare in ji ta yi dai ba za ta iya jurewa ba, ta dubi Larai ta ce da ita, to Allah ya bata lafiya, ita kam za ta wuce. Sallama ta mata ta miƙe tana shirin ficewa daga falon, sai jin muryar Fahad ta yi a cikin maye da sauti mara daɗin ji kamar an tashi injin yana cewa, ke kar na sake ganin munafukar kafarki kin tsomo ta a cikin gidan nan, idan kuma kika kuskura wallahi rana ko dare ya sake haɗa ni da ke a falon gidan nan wallahi sai na saka ki a jinya. Yadda.
Da Lami ta ji tashin hankali a ranta ba kaɗan ba, shi yasa ƙafafuwanta har suna sassarfa kamar za ta durƙushe ta bar cikin gidan da kuma shan alwashin ita da gidan har abada, sai dai ita Larai ɗin ta zo ta same ta ko menene, sai dai ta kira ta a waya, wanda kafin ta zo ma ba yadda 'ya'yanta ba su yi ba akan ma kar ta taho, amma ta dage. Abinka da ɗan uwa, duk yadda naka ya zama naka ne, ba yadda zaka haka. Idan ma ya zama akasin haka, shi ma dai duk naka ne. Shi yasa take haƙuri da bin kadin ƙanwar tata da suke uwa ɗaya uba ɗaya da ita, wanda kuma kowa musamman ita Lami ta san duk wani abin da ke faruwa da ƙanwar tata Larai da masifar da take ciki a wannan 'ya'yan nata. Ita ce ta je ta siyo musu, sannan kuma ta biya, domin shi Allah baya cin bashi amma yana biyan sa. Sannan addu'ar wanda aka zalunta karɓaɓɓiya ce a wurin Allah, wanda wannan dalilin ne yasa Allah ya jarabci Larai da jarabar wannan 'ya'yan da gwanda ka rayu duniya a matsayin juya da ka haifi irinsu, wanda wani mugun abu ma ita kaɗai ta san yadda ta aikata abinta. Bayan kwana 2 Alhaji Labaram yau kwanan daɗi 2 kenan da barin gida da sunan tafiyar da yayi, amma kawai fakewa yayi da guzuma domin kawai ya harba karsana, domin ba inda ya tafi face hotel da ya je ya kama don sama ma rayuwarsa sauƙi da ciwon da a kullum daɗa cin zarafin zuciyarsa yake. Ya rasa dalilin da yasa yake son Zainab a matsayin matarsa, duk da aurenta ba haramun ba ne shi a wurinsa, domin shi ya riga da ya san komai da matsayin Zainab a wurinsa ba kamar yadda mutane suke kallo ba. Amma ya san duk da haka aikata hakan a wurinsa ba ƙaramin janyo hankalin mutane zai yi a wurinsu ba, musamman yadda ya raini Zainab ɗin a hannunsa tun tana 'yar shekara 4 a duniya. Wani ma bai san ba 'yarsa ba ce, sannan duk a cikin rufin asirinta yake. Shi san ba ma mutanen ne a gabansa ba, face yadda ita Zainab ɗin za ta fuskanci abin a lokacin da zai tunkare ta da magana, domin ko shakka ba ya yi makansa alkawarin cewa ba ta da wani mijin da ya wuce shi. Tabbas tun da Allah bai haramta masa auren Zainab ba, ba zai taɓa bari yana kallo wani ɗa namiji ya aure ta ba, dan shi ne zai cuci ruhi da gangar jikinsa, wanda ba zai taɓa iya lamuntar haka ba. Kuma sai dai wannan yayi sanadiyar turbuɗo duk wani sirri da ya binne a game da rayuwar Zainab ɗin, ya sanar da ita da ma duk wanda ya kamata ya san haka, wanda daga baya wannan zai ba shi damar aurenta ya cika burinsa a rayuwa, wanda wannan kuma shine ƙarshen riƙe amanar da zai yi ta Zainab da mahaifinta ya ɗauko ya damƙa masa, domin da ya aure ta za su ci gaba da rayuwa ne har mutuwa, wanda da sannu ya san Zainab ɗin za ta saki jiki da shi a matsayin miji har su haifi 'ya'ya tamkar yadda yake mafarki a kullum. Don ita zuciya ba ta da ƙashi, zuciyar mace rauni ne da ita. Ya san wata rana za a wayi gari Zainab tana kallon sa a matsayin miji ba uba ba, duk da ya san kafin wannan ranar ta zo zai matuƙar shan wahala, amma ya shirya faruwar haka ɗin. Sannan ya shirya nuna ma Zainab kulawa, ƙauna da soyayya ta yadda ko yaro sa'anta ta aura ba lallai ta samu haka ɗin ba. Alhaji Labaram yana a cikin wannan tunanin ne kiran wayarsa da ya ji ya dawo da shi tunaninsa. Lamba da sunan abokinsa Alhaji Bashir ne ya gani akan sikirin ɗin wayarsa suna yawo. Baki a sake kuwa a cikin murmushi ya amsa wayar da sallama, sannan suka gaisa. Bayan sun gama gaisawa ne Alhaji Bashir yake cewa yana so su yi wata magana ne akan hulɗarsu ta kasuwanci, wani kamfani da suke so su haɗa su saka hannun jari a cikinsa su biyu. Sosai Alhaji Labaram ya ji daɗin zancen, saboda dama can ya san da magana ce ma Alhaji Bashir ya yi akan ya same shi a Hajjaf Hotel, domin baya gida yau kwanansa 2 a hotel ɗin da ba shi da wani aikin yi tunda ya tare a hotel ɗin sai tunani. Sannan ko ina ma ya kasa fita a cikin hotel ɗin yake komai, hatta sallah, sannan abinci ma a reception yake oda a harhaɗo komai a kawo masa. Cike da mamaki Alhaji Bashir ya ce, kai kuwa Alhaji Labaran me yayi zafi haka? Shi ba wuta ba, akan me zaka ƙaurace wa iyalanka ka tare a hotel kana a cikin garinku? Shiru Alhaji Labaran ɗin yayi, sannan ya ce da Alhaji Bashir ɗin ya same shi dai a hotel ɗin zai sanar da shi komai, sannan yana so ya bashi shawara akai tsakaninsa da Allah, saboda dama shi kanshi Alhaji Bashir ɗin tamkar amini yake a wurin Alhaji Labaran ɗin. Nan take kuwa suna gama wayar Alhaji Bashir da dama zaune yake a cikin motarsa da ƙasaitacciyar shigar shi ta shadda, kamshi sai tashi yake, ya bata wuta ya danna ta sai a hotel ɗin ta Hajjab da Alhaji Labaran ɗin ya kwatanta masa. Bai kuwa jima ba ya ƙarasa hotel ɗin kai tsaye da shigarsa a reception, zama wurin suka bashi, gaishe da shi, sannan ya faɗa musu lambar ɗakin da za shi, suka raka shi har ƙofar ɗakin suna yi masa ɗan bambaɗanci ganin shi da hannu da shunin da suka yi. Nokin ya fara yi a bakin ƙofar ɗakin wanda bai jima yana yi ba Alhaji Labaran ya taso ya buɗe masa ƙofa, fuskar shi ɗauke da farin ciki, sannan ya rufe ƙofar. A bakin gadon da ke a cikin ɗakin suka zauna suka sake gaisawa, sannan suka tsunduma a abin da ya kawo su. Bayan sun gama magana ne akan hannun jarin da za su saka, sun ƙarƙashin komai ne Alhaji Bashir ya ce da Alhaji Labaran, yanzu saura dalilin ka na A hotel, alhali ga gidansa da kuma matarsa har da 'ya'yansa biyu, Sumayya da Zainab, bayan Suhaima da take a gidan miji. Ai kamata yi ko da sun yi ma wani laifi ne ka yi hukunci da kanka ba tare da gazawa ko tsoro ba. A shekarun kan nan, Alhaji Labaran, bai kamata ka yi balaguro ka dawo a hotel ka tare ba. Ka daure ka sanar da ni damuwarka, watakil akwai rawar da zan iya takawa a cikin lamarin. Duk da a yadda na fahimce ka, wannan ɗin family issue ne. Wani irin ajiyar zuciya Alhaji Labaran ya saki yana fitar da wani zazzafan iska a bakinsa, sannan ya dubi Alhaji Bashir ya ce, haka ne Alhaji Bashir, wannan za a iya kiran shi da family issue, sannan kuma za a iya cewa da shi wata damuwa ce kurum da ni ta shafa, domin bata shafi iyalin ba. Hasali ma ba su san ina cikin wannan damuwar ba. Ikon Alhaji Labaran, na rasa fa gane a inda zantukanka suka dosa, saboda ka kulle ni. Ka ce za a iya cewa daga iyalinka ne, kuma ka ce ba su da masaniya ma akan abin. Haka Alhaji Bashir, gaskiya ba za ka fahimta haka ba, amma tunda ina neman shawara da mafita a wurinka, insha Allahu rabbi kuwa yanzu zan yi ma gwari-gwari da manyan harfa domin fahimtar wannan matsalar tawa, saboda na riga na yadda da kai, kai ma ka sani. Alhaji Labaran ya karasa zancensa yana kallon Alhaji Bashir, sannan ya ce, ba komai Alhaji, ina jin ka, baka da wata damuwa a game da ni. Kallon juna suke, wanda bugun zuciya Alhaji Labaran sai karuwa yake, wanda yake jin al'amarin da zai fada sosai a cikin zuciyarsa. Dan shiru ne ya shiga a tsakanin su, sannan ya shiga bashi labarin abin da ke damunsa akan Zainab din a taƙaice yadda zai fahimta har ya karasa bashi labarin. Tunda Alhaji Labaran ya fara zayyana wa Alhaji Bashir damuwar da take damun shi, shi kanshi makin lamarin ya harbi zuciyarsa, domin shi san ɗaya daga cikin waɗanda suka san cewa Zainab ɗin ba 'yarsa bace kuma ba 'yar ɗan uwansa bace. Ko da Allah ya haɗa Alhaji Labaran ɗin da Alhaji Bashir, Zainab ta kai kimanin 'yar shekara 9 zuwa 10, kuma zancen bai taɓa shiga a tsakaninsu ba, bare har ya sanar da shi matsayin Zainab ɗin a wurinsa. Hatta ma wanda suka san cewa Zainab ɗin ba 'yarsa bace, ba su kuma san cewa ba 'yar ɗan uwansa bace Sharif da ya rasu. Wannan dalilin ne yasa Alhaji Bashir ɗin yayi mamaki sosai da jin wannan lamarin, amma a haka ya gama juya magana a ransa tsawon lokaci, da yake shi ɗin mutum ne mai zurfin tunani da hangen nesa a rayuwa, sannan yana fahimtar kowace damuwa da misalin yadda mamallakin damuwar yake ji a ransa, tamkar shi ne yake hasashen abin a game da shi. A yadda Alhaji Bashir ɗin ya kalli tsantsar so da ƙauna mai zafi a cikin idon Alhaji Labaran akan Zainab ɗin tsakaninsa kuma da Allah, ya matuƙar bashi mamaki. Sannan idan har rayuwa ta ci gaba da tafiya a haka, ba wani matakin da aka shirya ɗauka, to tabbas Alhaji Labaran ɗin zai iya shiga mummunar damuwar da za ta iya dagula al'amuransa akan komai na rayuwarsa akan Zainab ɗin, wanda gashi tun a yanzu ya iya fara dakatar da komai nashi, ya bar cikin gidansa ya kama hotel akan matsalar. Amma kasancewar Zainab ɗin ba 'yarsa bace kuma ba 'yar ɗan uwansa bace Sharif, ya sa Alhaji Bashir ɗin ya ƙudirci bashi shawara wadda yake ganin ta dace, duk da cewa bai faɗa masa ainihin tarihin rayuwar Zainab ɗin ba. Kawai dai ya ce masa a hanya Allah ya haɗa shi da mahaifinta, jikinsa duk ciwo, yana shirin mutuwa a daji, shi kuma Allah ya kawo shi a hanyar zai baro ƙauyensu ya dawo gida, ya tsaya zai taimaka masa, shine ya bashi amanar Zainab ɗin kafin ya ƙarasa mutuwa ya zo zai taimaka masa ne ya bashi amanar Zainab ɗin. Sosai Alhaji Bashir ɗin ya fahimci alamun gaskiyar magana Alhaji Labaran ɗin ko a cikin ƙwayar idonsa, domin babu alamun ƙarya ko wasa a duk abin duk ya faɗa masa, duk da ba gundarin zancen ba ne ya faɗa masa a taƙaice. Sannan gashi dama Alhaji Labaran dattijo ne, ma'ana mutumin kirki ne, adali gwargwadon iko. Wannan dalilin ne yasa Alhaji Bashir yadda da zancensa ya kuma shirya bashi shawara da kuma bi da shi hanyar da zai kubce a hannun wannan damuwar da ta fara tarwatsa tunani, farin ciki da walwalarsa. Gashi duk ya biya rami, ya fara fita hayyacinsa, don ko ba a faɗa ba ka san cewa yana wasa da cin abinci. Sannan gashi baya kusa da wanda zai iya rarrashinsa balle ya ci abincin. Gashi duka wani wanda zai iya kiran shi a gida ya samu irin Sumayya ko Zainab, Farida matarsa, duka ya saka lambobinsa a blacklist. Wani ajiyar zuciya Alhaji Bashir din ya sake saukewa, sannan ya dubi Alhaji Labaran din ya ce, to mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Rayuwar Zainab, mallakar Maman Madina.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.